Ina kuke 'yan samari, musamman mai nazari akan rayuwa ko mai sharafi, ina ɗan siyasa, masu kuɗi da 'yan kasuwa. Asara, kullewar lamari ko makiya ko sharin 'yan uwa. Wa inna ma'al usri yusra, duk tsanani sauƙi yana zuwa. Zo wannan cibiyar, za ka gane akwai mafita cikin rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. Wa ba al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a karo na gaba a cikin wannan tasha tamu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni ƙaramin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na Annabi. Insha Allahu Rabbi, yau mun tsaya wannan bigire ne za mu yi bayani akan wato ainihin tsaraba da muka saba kawowa na 'yan uwa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. A yau za mu kawo tsaraba ne akan sana'o'in da ya kamata mutum mai ɗabi'ar hawa'i ya yi. Wato da yawa za ka ga wasu suna yin sana'o'i amma kuma ba sa samu. Wani za ka ga da zarar an bashi jari ya fara juyawa, ya fara juyawa, ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga jarin ya lalace. Amma za ka ga nan da nan da wani ya fara sai ga Allah ya ɗaukaka shi a ciki. To kai mai ɗabi'an hawa'i, in dai ka san burjinka hawa'i ne kai, in ma dai hawa'in, in ma dai ya zamana kai jauza'a ne, ko ya zamana kai mizanu, ko kuma wato ainihin dalu, to duka dai sana'o'in nan naka ne. In ka samu kuma sai ka je ka sa maka istihara, insha Allahu Rabbi za ka yi mamaki a ɗan ƙanƙanin lokaci. To ga irin sana'o'in da a gurguje saboda yanayin lokaci, a wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba, wanda kuma ya ga wannan bidiyo ya sharing dan yan uwa musulmi su amfana. A na farko, sana'an da ya kamata mutum mai ɗabi'ar hawa'i, in dai ka san kai hawa'i ne kai, kaga akwai sana'an sadarwa, shine kamar aikin gidan rediyo, aikin jarida, harkan waya da dai sauransu. Duk dai abin da ya danganci sadarwa, insha Allahu Rabbi, in dai kana ɗabi'ar hawa'i, in dai ka yi shi, to insha Allahu Rabbi a ɗan ƙanƙanin lokaci za ka yi mamaki, za ka yi mamakin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗaga ka a ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Sannan idan kana da ɗabi'ar hawa'i, shi ma za ka iya harkan tafiye-tafiye, wato kamar a sana'an tuƙin mota kenan, shi ma za ka iya yi. In dai kana hawa'i kai sana'an tuƙin mota, insha Allahu Rabbi za ka yi mamakin yadda Allah zai ma baiwa da ɗaukaka da arziki da kuma dukiya mara misaltuwa insha Allahu Rabbi. Sannan kuma za ka iya sana'ar abin da ya shafi fatauci haka, ka je nan ka saro kaya, ko ka je wata ƙasan ka saro kaya ka zo ka siyar a garinku. To in Allah ya so ya yarda, in dai kai hawa'i ne, dan Allah dan Annabi ka jarraba wannan. A ɗan ƙanƙanin lokaci, na baka shekara 1 zuwa 2, in Allah ya yarda za ka ga Allah zai yi da kai. Allah ne mai, amma insha Allahu Rabbi za ka yi mamaki kuma za ka kira, za ka yi godiya, za ka sanya albarka insha Allah. Sannan za ka iya yin sana'ar abin da ya shafi wato ainihin studio. In dai ka san kai hawa'i ne kai, to in ma ka nemi sana'a ka gaza, to ka je ka samu irin masu studio ɗin nan, a insha Allahu Rabbi ka sa su su dinga yi ma wato ainihin su koya ma aikin studio, kiɗa kenan da dai sauransu. Insha Allahu Rabbi in dai kana wannan sabgan, to in Allah ya yarda za ka yi mamaki ba kaɗan ba. In dai kana harkar studio, in Allah ya so ya yarda, dan Allah ka jarraba ka gani. Ko kuma kiɗa haka irin da kiɗa da hannu, shi ma dai za ka yi mamaki. Ko kuma sai da kayan kaɗe-kaɗen su rediyoyi ko kuma su waya su wane ne da sauransu, su fiƙu da sauransu. In dai kana harkan dai, to za ka yi mamaki in Allah ya so ya yarda. Eh, insha Allahu. Sannan za ka iya yin sana'ar abin da ya shafi sai da dabbobi in Allah ya so ya yarda. In dai kana ɗabi'an hawa'i, kai harkan siyar da dabbobi, shanu ne, awakai ne, raƙuma ne, sai ka je abatuwan a Kano kake da dai sauransu. In Allah ya so ya yarda, in dai kana wannan harkan, to za ka yi mamakin inda Allah zai ɗaga ka ɗan ƙanƙanin lokaci. Za ka yi mamakin irin ƙaddarori da dukiyan da za ka tara a ɗan ƙanƙanin lokaci, amma Allah ne mai yi. Dan Allah ɗan uwa ka jarraba in dai ka san kai hawa'i ne. Allahu akbar, lallai za ka sha mamaki. Sannan za ka yi sana'a abin da ya shafi jiragen sama, wato ko dai aiki a airport ko kuma tuƙin jirgin ko kuma dai makamancin haka. In dai kana hawaii, in kana karatu science ne kai, to koma engineering ko kuma abin da ya shafi wato ainihin tuƙin jirgi da sauransu. Insha Allahu Rabbi za ka yi mamakin fasahanka, za ka yi mamakin irin inda duniya za ta amfana da kai insha Allahu. Kar fasahanka ya tafi a banza. Sannan za ka yi sana'ar abin da ya shafi gwalagwalai, sana'ar masu kuɗi kenan.
In dai kana da ɗabi'ar hawa'i, za ka iya yin harkan da ya shafi gwalagwalai insha Allahu rabbi. In dai ka yi harkan gwal, to za ka yi mamakin irin ɗaukaka da kuma riba da za ka samu, za a san ka a duniya in Allah ya so ya yarda. Ko irin sarƙoƙin wuya haka, ko irin zobuka haka, gwalagwalai, in dai kai sana'an gwal, to in Allah ya so ya yarda za ka yi mamakin kanka da kanka insha Allahu. Sannan wato idan kana hawa'i, za ka iya yin harkan da ya shafi ba da ilimi. Za ka iya dinga karantarwa, ka buɗe makarantar islamiyya ko private school haka, ka dinga karantarwa. In Allah ya so ya yarda, shi ma a ɗan ƙanƙanin lokaci za ka yi mamakin yadda Allah zai ɗaukaka makarantanka, ya baka buɗi, ka kuma dinga samun arziki ta yadda baka yi tsammani ba, kai ta buɗe wasu ma, musamman ma an kayi auren bakwai. To wannan kenan. Sannan za ka iya yin aikin abin da ya shafi aikin ɗamara ko soja ko ɗan sanda ko kuma dai makamancin haka. In dai kana hawa'i kai irin wayannan ayyukan, soja ko ɗan sanda, za ka yi mamakin da Allah zai ta baka ɗaukaka, ƙarin girma iri-iri, nan za ka taka babban mataki in Allah ya so ya yarda. Eh, sannan za ka iya yin wato ainihin, na faɗa a baya, aikin jarida ko kuma dai aikin banki da dai makamantansu. Shi ma in kana hawa'i, in ka samu aikin banki, to gaskiya ka yi da gaske insha Allahu rabbi, kai da kanka za ka yi mamakin kanka da kanka in Allah ya so ya yarda. To wannan kenan, alhamdulillah, nan za mu takaita saboda kar abubuwan su yawa. A masu buƙatar bincike akan rayuwa, ko masu buƙatar sanin burjinsu, ko masu buƙatar sanin sana'o'in da ya kamata su yi don samun ci gaba da ɗaukaka da arziki, ko masu zuwa sha'awan zuwa neman kuɗi amma ba su san ƙasan da ya kamata su je ba, ko ba su san garin da ya kamata su je ba, za su iya tuntuɓar mu a wannan lamba da kuke gani akan akwatin wayoyinku insha Allah, ko kuma wato adireshin mu wanda za mu faɗa a gaba insha Allahu rabbi. Sannan masu buƙatar zoben burjinsu wanda muka saba bayarwa na samun dafa'i mai aiki ɗaya, dafa'i jalabi. Sannan akwai mai aiki biyu, shi kuma wato ainihin tauraron ɗan adam ne, zoben tauraron ɗan adam da kake jin ake faɗa, kowane mutum akwai tauraron sa. In dai aka yi ma wannan zobe, in Allah ya so ya yarda, samun ci gaba mai aiki biyu kenan, samun ci gaba, samun ɗaukaka, duk abin da kake za ga kana samun promotion, kana samun ci gaba, kana samun ƙarin girma cikin yardan Allah. Ko wata sana'an kake, za ga Allah ya sa wa kayan ka karɓuwa, za ga Allah ya baka ci gaba ne daban-daban ba kaɗan ba, da kuma tarin jama'a marasa misali insha Allah. Sannan akwai mai aiki uku na Ismullahi Al'azam, aiki 100 ba ɗaya yake yi. Shi kuma wannan samun manyan kuɗaɗe, samun manyan alkhairai wanda baka yi tsammani ba, sai ya kira ka ya maka alkhairin da kai baka taɓa tunanin zaka samu ba. Wannan ba abu ne mai girma a wajen Allah ba, abu ne mai sauƙi Allah ya ma haka. To wallahi in kana amfani da wannan zobe zaka tabbatar da abin da nake faɗa. Sannan Allah ya kawo mu zamani, ina 'yan siyasa masu buƙatar tarin jama'a da ɗaukaka, insha Allahu rabbi, shi ma akwai haɗi da muke na musamman inda Allah zai sanya soyayyanka a cikin zuciyan jama'a ba kaɗan ba. Idan kana buƙata za a iya haɗa maka shi, kai amfani da shi, in Allah ya soya da ɗan ƙanƙanin lokaci kai da kanka za ka yi mamaki. To Allah ya bar mu da annabi. Alhamdulillahi, masu buƙatar lamban wayar mu 090 21 86 93 10, lamban WhatsApp kuma 081 46 46 to subhanallahi. To masu dai buƙatar lamban WhatsApp ɗin akwai wata 080 60 59 34 86. Wancan kuma na manta dai, haka Allah ya so, mafa alal jalili huwal jamilu. To ai mana afuwa insha Allah. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna cikin birnin Kano a ƙasar mu Najeriya, ƙaramar hukumar Dala. Insha Allah rabbi, in ka zo zaka same mu. In za a zo sai a sanar da mu saboda yanayin uzurori. To alhamdulillah, nan za mu takaita, sai kuma mun haɗa bidiyo na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.